Na karɓa a jikin shi. Tsakani da Allah, talaka na karɓa a jikin shi.
Kai.
Kai.
Ya kamata fa mu talaka fa mu dinga godiyan Allah fa. Meye dalilin da kace talaka na karɓa a jikin shi?
Eh, ai mu kullum alhamdulillah. Ai alhamdulillah muke, a godiyar Allah muke. Amma yanzu kai, hana wannan aiki da aka yi na okada, ko in ce acaɓa, ɗan ɗauka da aje wannan, tunda wani in ka ce okada yanzu bai sani ba.
Ƙwarai.
To, saboda Allah da Annabi. Eh.
To kai baka tunanin cewa ku kuke cewa ba a ɗau mataki ba, ana ta ta'addanci, gwamnati na gani ta kasa ɗaukan mataki, kuma an biyo hanyar da za a ɗau mataki, amma kuna ganin cewa an ƙuntata muku.
To Mala Yaɗo, ai kullum alhamdulillah, a hanyar godiya Allah muke. Kullum alhamdulillah. Saboda Allah da Annabi, amma dai ai an taɓa dai, ana karɓa.
Kamar yaya?
To, na gaya ma ai.
A'a, ni a tunanina wannan hanyar da aka ɗauka ta hana okada ai ba ita ce mafita ga 'yan Najeriya ba.
Kamar yaya?
Akwai matakai da ya kamata gwamnati ta ɗauka. Yawwa. Misali, ni a matsayina na talakan gwamnatin Najeriya, in ta so ta ɗau mataki kan 'yan ta'adda, me 'yan ta'adda suke su cutar da al'umma, da al'umma suke haɗawa, suna da informer da suke kawo musu labarin al'ummar da za su ɗauka. To ita gwamnati da ta fi su wayo, ta fi su kayan aiki da ma'aikata, sai ta bi ta hannun al'umma ta nemi makama. Misali, kamar 'yan okada ɗin nan da ake magana aka hana su, suna da unit unit nasu. To ya kamata a ce an musu ID card nasu, gwamnati ta san da zaman ƙungiyarsu, inda babu a musu unit, saboda in suka ga baƙuwar fuska cikin al'ummarsu za su tare shi su bincike shi, waye shi, daga ina yake. In sun ga daga ina ya zo, sun gane waye, suna da ciyamomi nasu, su kira ciyaman ɗinsu, wane wane daga wuri kaza ɗan ƙungiyar ka ne? In ya ce ɗan ƙungiyar shi ne, ya san shi, a sake shi. In ya ce ba a san shi ba, su riƙe shi, ciyaman ya zo ya gan shi. In ya ga ya san shi, to shikenan a sake shi. In bai san shi ba, a riƙe shi, akwai hukuma. Ina ganin dole sai da ɗan gari ake cin gari. In aka ce mu al'umma mun ba gwamnati gudunmawa akan wannan harkan, kamar yadda su ma 'yan ta'addan sai da wasu al'umma gurɓatattu da suke ba su gudunmawa, kamar irin masu Infomominsu waɗanda za su ga mutum ƙila a tashar mota su ce mota kaza ta taso, a tare ta.
Infomomi.
To irin haka mu ma gwamnati da ta fi su kayan aiki, ta fi su mutane, ta fi su ƙwazo akan haka, ya kamata a cikin al'ummar ta ita ma ta samar da wasu mutane ko su 'yan okadan da za su yi wannan aikin. Saboda dole sai da ɗan gari ake cin gari.
Wannan fa gaskiya ne fa. Ni fa maganan Malam Bebeji fa tana fa kan hanya fa. Dole yaƙi sai da ɗan gari akan ci gari. Ba zai yiwu ba a ce gwamnati ta muna komai kuma sannan kuma zo mu ringa mata wannan abubuwa. Ko ba haka ba ne ba?
Wata in dai na fahimce shi, abin da yake nufi shine, in na fahimci abin da Bebeji yake nufi, yana nufin cewa me zai hana a ce 'yan acaɓa an musu ƙungiyoyi? To ai daman suna da ƙungiyoyi. Watan a sama masa ID card. In wani baƙo ya shigo ba ku gane shi mishi ba, ko a matsayin ku na 'yan acaɓan ku riƙe shi. Sai ya faɗi daga ina yake, ko ya nuna muku ID card. In ya nuna ID card, ku kira ciyaman ɗin yankin. Wane mai kama kaza, mai kama kaza, shin lalle cewa na gurinka ne? Kaga in ya ce eh, to tabbacin cewa an san shi. In ya ce a'a, wannan kuma ku haɗa shi da hukuma. Ko ba haka ba? In na fahimci abin da kake nufi.
Abin da nake nufi kenan, saboda ka san shi yaƙi sai da ɗan gari ake cin gari.
Gaskiya.
Sai
To gaskiya ne kuma. To Allah sa a yi amfani da wannan abu.
To amin.
Dan yi ya fi rashin yi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya, dan dai kullum mu abin da ke damun mu kenan, mu talakawan Najeriya. Muna son ƙasar mu, muna kishinta, amma yadda salon da gwamnatin wannan lokacin take mulkinta ya sha bamban da abin da talakan Najeriya ke tunani a kanta.
Watan talaka na shan wahala.
Yana shan wahala.
To dan wannan an sa a jika ana ji, amma dai ita ma gwamnatin tana ƙoƙari, ko ba haka ba? Amma dai ana ansa a jika.
Muna ansa a jika.
Mu fa dama ba mu raina ƙoƙarin gwamnati ba. Kullum addu'a muke mata, Ubangiji ya daɗa tsare ta akan ayyukan da take na alkhairi amma.
Eh, gaskiya ne.
Sauran ayyuka da take, Ubangiji in sun yi kuskure Allah ka gyara musu in masu gyarawa ne. Mu kuma da muke ƙaunarsu muke musu addu'a, in muna kan tafarkin da ba daidai ba yasa aka jarabce mu, to mu ma Ubangiji ya sa mu gyara gaba ɗaya.
To gaskiya ne wannan addu'a taka, amin summa amin. Amin summa amin. To ina ganin ni ba zan ƙarasa.
Za ka wuce wai?
Eh.
Tun yanzu?
A to. A matsayina na mai majalisa ai in na tashi dole kowa ya tashi, ko ba haka ba?
Ko zan ɗan dafa ma ne?
Eh?
Zan ɗan dafa ma ne?
A'a.
To ni ina To ni ta kwari zan yi.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Duk da dai na fuskanci Ba laifin
Gida zan yi. Kuma abincin da aka yi, a'a, ba wai haka ba ne. Ai gwamnati na ƙoƙari.
Ko akwai wani abinci ne daga gidanka da za a kawo?
A'a Wallahi daidai na wani kawai. Wallahi kaga wannan zamanin mudun shinkafa ya gwamnati 1000, ta Hausa 700, 800.
Mala Yaɗo, in na fuskance ka wannan kamar salon rowa ne.
Ba rowa ba ne, yanayi ne da aka shigo, kowa ya haƙuri, kowa ya ci na gidan shi.
A'a, to shikenan, ba komai, kowa ya
A matsayin ka na shugaban majalisa yau tunda ba mu
Yawa. Yawa.
Ni na wuce.
To a huta lafiya, a huta lafiya tafiya.
A huta lafiya.
Ai daman sunanka ne tafiya.
To amma fa yanzu yadda muka ragu ɗin nan, kaga zaman majalisar ka ya kashe mana aiki, ba mu fita mun yi komai ba.
Eh. Na'am.
Ya kamata a ce Eh, to ai misali ko wannan mu kora kawai, in ya so ni sai mu je ta gidan ni da Ai saboda ni din ka san ni da kai abin ne ai.
To amma ai an tattauna alheri ko? A wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi Wallahi ba zai yiwu ba.
A to abin ya zo da haka?
Ai ba komai ai.
Ba zai kowa tasa ta fushe shi.
To ni ma fa zan yi sama ba.
A yanzu muna ta wata waƙa ne na Usaini Danko da Fati Nijar. Nafsi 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 nafsi. Eh, ka san ai nafsi nafsi a lahira kaɗai ake wannan, amma na karanta zo duniya.
To amma ka zama ɗan kaza kenan ba.
In ma ta ɗan agwagwa ne na yi.
A to ai da kai dai Tunda duk sun wuce ai abin da duk ɗaya ne kawai.
Wallahi. To wallahi kai ma ba za ka samu. Kuri bebeji yanayi ne.
Ai yanzu da kana ga mun dawo da kani sai kai ai abin da
Shinkafan na suwo gwangwani huɗu ne kawai. Gwangwani huɗu kuma da na suwo ga yara. Yara sun kai biyar.
To ai dama yanzu abin kowa kaɗan yake ci haƙura, ai abin da ka baya shine naka, wanda ka ci ai kashin shi za ka yi.
Mamansu. A to.
Mala Yaɗo. In ka bani na ɗan ci su ma suka ɗan ci albarka ta To shikenan.
Wallahi ba za ka samu. Dama gaskiya ba za ka samu. Yawwa.
To shikenan tunda ka riga ka rantse.
Ba za ka samu ba.
Ni ma bara in yi gaba kawai shikenan tunda ka rantse.
Yawwa. Ah, mutane kamar mayu, kowa yunwa ta ishe shi. Wannan kowa ya ce zai ci. Fata shi wannan ɗan okada ne, tunda aka hana okada yanzu dole in dinga sanin ya zan da shi. Ma haɗu a majalisa mu rabu a majalisa. Shine kawai. Wallahi ba zan saurin barin majalisar nan ba sai na tabbatar sun yi nisa. Dan ba mamaki. Wancan da yake wani tafiya a hankali. Tafiyan nan tashi ta munafunci ce. Ana jira he na shiga gida a biyo ni. To ba zan wuce ba yanzu, he ne bacci a nan ma. In na tashi kuma abin nan. Kuma matsalan kada in saki jiki in baccin nan da yawa fa a gida kuma ai baki. Ka san yanzu mata ba mutunci gare su ba. Da ka zo ka ga ba girki ya ka je wallahi mun yi baki, kai kuma ka je ka ci uwar da zaka ci kenan. Bari ɗan yi kaɗan ka in samu gafiyar baidu. In saki nan ni ban kai su ba kuma in shiga gida an cinye. Bari in ɗan yi bacci.